Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 43 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bangaren Mayan kuwa raka'a biye bayan ya sallama ya daga hannayen shi zuwa sama, yana ta kwararo addu'o'i, hawaye na bin fuskar shi. Shi ya san da cewa abun Allah kowane iri ne ya gagara mamaki kuma ya gagara misali, sai dai ya sa ka ƙara daɗa imani da yarda akan cewar da abin da ya so ya kasance tabbas ya kasance. Lallai shi Ubangiji mai sani ne game da abin da yake cikin zukatan bayinsa. Yarinyar da ya cire rai da samunta ko a mafarkinsa, wai ita ce yau zaune a cikin masana'antarsa tana aiki a ƙarƙashinsa. Wannan babbar alfarma ce Allah ya yi mishi. Ka yi ƙoƙari ka kawo farin ciki a cikin rayuwar mutane, ka yi ƙoƙari ka kawo farin ciki a cikin rayuwar mutane. Insha Allah za ka samu fiye da yadda baka yi zato ba a wurin Allah. Wannan kalmar tabbas ita ce take yin tasiri a zuciyarsa. Ko da yaushe da zai sake ganin ta, tabbas zai cika ta da alkhairi na har abada. Amma kuma ganin Hayam yau a cikin ruwan sanyi ya sa ba zai cire ran sake haɗuwa da duk wanda yake tunanin ya yi mishi nisa a rayuwa ba. Ya daɗe yana addu'a, daga ƙarshe tashi ya koma kan kujerar shi, ya shiga buɗe files waɗanda mafiya yawa daga ofis ɗinta ne suka fito. A tsanake yake kallon kowane shafi, rubutunta da signing ɗinta, ya sa hannu yana taɓa shi. A yanzu har wannan rubutun wanda ya kasance ya fito daga yatsunta ne, ƙauna yake mishi ta musamman. A baya ne ya tsaya wasa, girman kai ya yi mishi hankali, amma yanzu ba zai tsaya sanya ba tunda har ya samu wacce yake so, dole ya cika alkawarin mom. Kwankwasa ƙofar aka yi ana neman izinin shigowa. An ya kai sau 5 ba zai ce yana cikin damuwa ba a yanzu, sai dai yana son kasancewa shi kadai domin ya samu damar yin nazarin me zai yi a kanta. Jin mai kwankwasa ba shi da niyyar fasa ya sa shi tasowa, ya zo da ƙarfi ya buɗe ƙofar yana faɗin, na faɗa muku. Ganin yadda yake magana da yiwu ya saka ta sakin files ɗin da ke hannunta suka zube zuwa ƙasa sai hawaye. Da sauri ta ce, don Allah ka yi haƙuri, dama ina so ne. Kina so ne ki yi magana da yan uwanki? Mamanku na kiran waya za ku tafi gida? Da sauri ta girgiza kan ta ce, no sir, na ga cewar ka daɗe a ofis ɗin, shi yasa na yanke shawarar na zo nuna muku wasu abubuwa masu muhimmanci ko da a taƙaice ne. Ok, abin da ya furta mata kenan domin ji yake jikin shi yana rawa tamkar an jona mishi shokin. Me yasa hakan to? Kan kujera ya zauna tare da nuna mata wuri ta zauna. Zauna ce tana facing ɗin shi, murya ƙasa ƙasa ta ce, kafin farko ina ƙara baka haƙuri game da abin da ya faru ɗazu. Ka yi haƙuri sa. Sannan a yanzu na san wataƙila ka samu wani abu ne shi yasa kake wannan halin, ko sama sama ne, wanda zaka ga aikace aikacen mu tun farko mun fara aiki har zuwa yau. Mun buga kaya adadin zai iya kai sau 30 zuwa yanzu, wanda aka yi amfani da tsarin da aka yi mitin da shi. Kowa ya amince, an kuma samu nasara wurin fitar da su. Ba a taɓa samun akasi ba sai sau ɗaya, wanda wannan ya kasance laifin direbobinmu ne, domin sun yi delivering ɗin kayan ne a wrong location. Haka dai ta zage ta bashi bayanin duk abin da ya kamata, wanda ita tunaninta kamar ba shi a lokacin, amma sai gashi a cikin mamakinta ya tsaya yana sauraron ta da kyau tare da kafe ta da ido har sai da aranta ta ji ta ɗan zargu da kallon da yake mata. Daga ƙarshe ta ce, sa waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ka sani, ko da baka samu bin su baki ɗaya ba, to mun gode da lokacin da ka bayar. Na gode. Lumshe idanuwan shi tare da buɗe sa hankali kan fuskar ta ya ce, ke ma ki kula. Ba tare da ta ɗan sakar mashi murmushi ba ta kalle shi, bata kuma ce komai ba. Ta yi na gode sa, sannan ta bar ofis ɗin. Tana fitowa ta kalli Agnes wadda ke tsaye a bakin ƙofar ofis ɗin tana jiranta, ta sakar mata murmushi sannan ta ce, na gode Agnes akan shawarar da kika bani, hakan da ne na tabbatar da ya daina fushi da ni, domin yanzu da zan fito har murmushi ya mun. Sai kuma ta dan ɓata rai kaɗan ta ce, sai dai ya cika kallo da yawa har sai da na ji na tsargu.
Zaro ido Agnes ta yi tare da girgiza kan ta ce, gaskiya ma bana tunanin hakan. Ina jin labarin sosai, an ce duk irin class ɗin da mace take da shi wallahi bata ishe shi kallo ba. Maybe dai saboda kina mishi bayani ne kawai shi yasa kika ga haka. Ta bai baki ta yi sannan ta ɗage kafaɗa. Ta ce, to wataƙila hakan ne, zan je gida Agnes, wallahi ji nake kamar ina jin zazzaɓi. Kuma ba wani zazzaɓi ne yake damuna ba, kawai dai na shiga wani yanayi ne na ganin wannan mutumin shine ya haifar min da wannan damuwar. Dariya Agnes ce ta ce, ina tunanin zuwa yanzu da kike ta aiki da mutane iri daban-daban, ya kamata a ce kin saba, a ko ina kike ba kya fargaba haɗuwa da koma waye. To shikenan dai, ki rufe ofis ɗin sannan ki maida min waɗannan files ɗin can inda na ce miki. Okay ma. Shi kuma a inda ta bar shi yake zaune har yanzu ya kasa motsawa. Rufe idanuwan shi suke, barotan fuskar ta ce kawai ke mishi yawo, yanda take mishi magana a hankali a nitse yake tunawa, ba hayaniya ba tashin hankali. A yanzu wannan fuskar ta dawo mishi sabuwa fil akan idon shi, wanda yake gani insha Allah har abada ba za ta sake bace mishi ba. Hakan ba zai taɓa faruwa ba. Mikewa ya fito, sai da ya fito har zuwa parking lot sannan ya samu ganin su Jibril. Da sauri suka zo, kowa sai tambayar shi yake ko akwai abin da yake damun shi. Domin yanzu taka tsantsan suke, suna tsoro kada abin da ya faru da shi watannin baya sake faruwa da shi. Shi yasa kowa yake zakewa yana nuna damuwarsa akan shi. Sai dai murmushi kawai ya musu sannan ya ce, ba komai, ina cikin koshin lafiya da walwala, ku kai ni wajen mom. Ummi, Ummi. Fitowa Ummi ta yi da sauri tana faɗin, lafiya dai Haim, me ya faru ne? Jefar da briefcase ɗin tata ta yi kan tabarmar da ke shimfiɗe tana dariya. Ta ce, Ummi, yau na yi wata babbar wauta, ina faɗa miki. Mai kamfanin ya yi min zuwan bazata. Ni kuma ban san ya zo ofis ɗina ba. Wai ban san wace haukar shi a kaina ba, ta sa na kasa gane shi. Kin gana har da hawaye wurin bashi haƙuri. Dariya suka yi sannan Ummi ta ce, haka kike. Shi yasa nake faɗa miki kullum ki daina mayar da ki ringa mayar da hankali akan abu ɗaya. Wata ran abun ba zai miki daɗi ba. To ya aka yi har ya haƙura? Ruwan fiye wata ta shiga ta ɗauko a falon baba sannan ta fito suka zauna kan tabarma. Ta ce, wallahi ina nan ina tunanin mafita sai kawai na kira Agnes. Wannan sakatariyar wacce nake faɗa miki. Eh, na gane ta. To da na ji kaina kulle shine na kira ta ta bani shawara in je in bashi haƙuri kuma in nuna mishi aikace aikacen mu. Abinci Ummi ta ɗauko mata sannan ta ce, Safiya ta tafi kasuwa yin sayayya ita da Arman. Banda gobe za su tafi, amma banda ke. Kafin ma Ummi ta rufe bakinta ne har ta fara hawaye ta ce, Ummi, ni fa gaskiya ina son in tafi. Wallahi Dina ba za ta ji daɗi ba. Ko da da safe mun daɗe a waya muna magana. Alhaji ya ce fa ba za ki je ba, ki yi haƙuri mana Hayam. Ki girmama umarnin bawan Allah nan, yana iya yin shi fa a kanki. Shiru kawai ta yi domin ta san zancen Ummi gaskiya ne. Umma ya zaune ta kan tabarma riƙe da Alkur'ani, ta sha wani uban hijabi wanda ga baki ɗaya ta canja kamar ba ita ba. Matar kawunta ce zaune a gefenta yayin da take yi mata bitar karatunta. Gabaki ɗaya hankalinta ya raja ga karatun ne wanda take matuƙar jin daɗin shi. Umayya, hakura zaki yi fa, ya kamata a sanarwa mahaifiyarki inda kike a yanzu. Tana can cikin tashin hankali, ko jiya ta kira ni a waya. Yanzu haka zancen da nake miki ba ta da lafiya. Kawu, da ka bar ta kawai, ni ina ga babu amfanin zama da ita. Lokacin da ka zo kana faɗa mana gaskiya a kaina cewa ce duk zumuncin da yake tsakaninku ta sa almakashi ta datse shi. Ta manta cewar kai yayanta ne, uba ɗaya uwa ɗaya. Kullum abin da take karantar da ni shine in ɗauka cewa ba ni da dangi ko ɗaya. Ita ce uwata, ita ce ubana. Kai matsiyaci ne, baka da komai sai tarin almajirai a ƙofar gida. Idan har aka ce kai yayanta ne, har wani bakin ciki take ji da kai. Duk da dangin mahaifina, ta ci gaba da koyar da ni baƙaƙen dabi'u, ta sanya shedan ya zamo jagorana. Bata taɓa tunanin ko da wasa ta koyar da ni addini ba, ko ta tura ni inda za a koyar da ni. Sai gashi kwatsam Allah ya turo mu wannan bawan Allah a cikin rayuwata, wanda ya sila sauyawar rayuwata zuwa wannan tafarkin. Ta ya ni zan iya yafe mata wannan? A gaskiya ni har abada bana son maganinta. Hannu Inna Ladi ta sanya ta saurin rufe mata baki tana girgiza mata kai. Ta ce, kul, haƙƙin mahaifiya girma ne da shi Umayya. Komai zaki yi ba zaki taɓa iya biyan ta wahalar ta ba. Na san ta aikata miki kuskure, amma wannan hanyar ba za ta bullar da ke ba.
Wuri ya samu ya zauna kan kujerar tsakar gidan yana kallon ta ya ce, Umayya, ba zan biye miki ba. A lokacin da kika nemi kada in sanar mata na yi hakan ne kada ki canja tunaninki. Domin a wannan lokacin na san zuciyarki ta riga da ta bushe. Komai zaki iya aikatawa. Amma yanzu na san insha Allah ina fatan komai zai canja Umayya. Ki yi haƙuri. Kuka take sosai tana faɗin, to na yarda ka sanar mata, amma wallahi ni ba zan koma ba. Ba zan koma ba. Wayar shi ya ciro ya kira ta yana faɗin, na ji daɗi ba za ki koma ba shikenan. Sai da ya mata kira uku sai a na wurin sannan ta daga. Sallama ya mata daga can ɓangaren hankali ta ce, Malam Anas, ina fata lafiya. Ko ka ji labarin yata ne? Dan Allah ka faɗa min. Kin ga Turai, ki kwantar da hankalinki, Umayya ce dama tuntuni tana nan inda nake, ɓoye miki ne aka yi. Ga nan zuwa yanzu yanzu nan insha Allah. A'a, ki yi haƙuri dai zuwa gobe da safe kin gama garba ta doso kuma hanyar Sokoto babu kyau. Wallahi Malam Anas, hankali na ba zai kwanta ba har sai na ganta. Ga nan zuwa. Ita kawai ta tsinke wayar. Umayya nuna ta ko a jikinta sai ma tashi da ce ta nufi ban ɗaki domin yin awalan magariba. Tana faɗin, inna idan bai ta dawo ko da ina sallah ne ki ce mata dan Allah ta tsaya ni zan je karatun dare. Neha tana gama sallar isha'i ta shirya cikin wata tsadajjiyar atamfarta wadda ta daidai da fatar jikinta. Sannan ta zo ta ƙara shirya wurin cin abincin nasu. Tana cikin haka ne ta ji ƙarar shigowar motar Junaid a harabar gidan. Dama baya nan kwana biyu sai yanzu ya samu damar dawowa. Ƙara sai ta kanta ta yi sannan ta je ta tarbo shi da fara'arta. Kallonta ya ce, kin yi kyau sosai babe. Kai ma ka yi kyau, mu je ka watsa ruwa ka samu ka ci abinci. Sara kala a hannun shi ya zagaye kugunta yana wani kallon ta ce, kafin wanka dai abinci zan ci kawai saboda na gaji. Kuma Hassan da na kwana biyu ban ganki ba, dole ne in zo in zauna domin in samu hutawa, kin ji? Ki kuma taimaka mini ki bani kulawa. Biya mishi ta yi sai da suka gama shiriri ta tukunna suka dawo wajen cin abincin. Tana cikin zuba mishi ne wai ga ko ina kamar wanda yake neman wani abu, daga ƙarshe ya ce, ina Yasira ne? Bata rai ce ba tare ta kalle shi ba ta ce, ni kawai na kore ta ne daga nan. Cikin tsananin mamaki ya ce, what? Are you crazy? Kin san me kike faɗa kuwa? Ni na sani. Zaman Yasira babu alkhairi a cikin gidan nan honi. Ba tun yau ba na faɗa maka ba na son. Ki rufe mun bakin ki ne ha. Gidanki ne ko nawa? Na sha faɗa miki Yasira nan gidanta ne, kamar yadda kike da ihu a gidan nan haka ita ma. Da ƙarfi ta tafi ta da tebul ɗin har sai da kofin gilasin ya faɗo ƙasa. Ya tarwatse. Kallon shi ta yi cikin ido ta ce, wallahi da zaman Yasira ya ƙare a gidan nan. Mama ta zo ta same ta tsirara tana yawo. Abun bai yi mata daɗi ba sosai, ta damu. Ta nuna ɓacin ranta kuma ta faɗa min lalle in kore ta. Saboda haka wallahi ba za ta sake zama a gidan nan ba. Wani irin mari ya bata wanda sai da ta kife akan tebul ɗin. Yana wuce ya nuna ta da yatsa ya ce, wannan gidana ne ba gidan iyayenki ba. Ba su da wani hurumi akan gidana. Bai zama dole sai sun zo nan ba. Ba za ki iya hana su zuwa inda kike ba. Saboda in kina da buƙatar ganin ki za su iya zuwa. Amma gida nawa ne, abin da nake so shi zan yi. Saboda kai baka damu da naka iyayen ba shi yasa kake so ni ma na wulaƙanta nawa iyayen ko? Wani zafzafan marin ne ya sake sauke mata tare da faɗin, kada ki nemi wuce iyaka, ki tsaya a matsayinki, ki kuma tuna ke ba komai bace illa abin jin daɗi na, abin kashe kishirwata. Duk inda Yasira take so ta zauna a gidan nan, ke baki isa ki mata shamaki ba, domin tana goya min baya ga dukkan abin da nake so, kuma tana bani kanta ko ta ina ne na neme ta. Shi yasa wani lokacin nake jin ta a raina kamar ta fi ki. Ka faɗi son ranka Junaid, dama ai ba yau ka saba cewar ta fi ni ba, amma kar ka manta ni matarka ce ta sunna, kuma idan har kana da kishin kanka da na addinin ka to ba za ka kalli wata karuwa kazama mai bayar da kanta a ko ina ba ka ce ta fi matar aurenka. Shin akwai wani abin da na rage ki da shi ne? Kuɗi, babban gida, mota ta hawa da kuma sutura mai tsada. Ba su kike so ba? To na baki. Saboda haka ki bar ni in yi abin da na ga dama. Komai ka bani, amma hakan na tabbata ba shine cikakken farin ciki ba, har da miji na gari nutsatse kamili. Saboda haka ni zan tafi gidan mu har sai ka canja Turai. Na gaji da munanan ɗabi'unka. Har yau ne ma nake in ga ka canja, amma kullum munanan abubuwan ka ƙara shiga suke cikin ranka da baƙin ruhinka. Tawo baki ya ce, wallahi ni da kin taimaka domin na gaji da ke.
Ɗakinta ta shige, dama already akwatinta a shirye yake. Ta shirya domin komai domin tafiyarsu ta gobe zuwa Kaduna. Dole ta ba zuciyarta haƙuri ta samu ta ɗanyi nesa da shi a ɗan lokaci, ko Allah zai sa ya gane kuskuren shi ya dawo bisa tafarkin daidai. Abubuwan jiran sun yawa kuma ba halin ta je gida ta koka musu, tunda dama ba auren suke so ba, amma za ta yi nesa da shi sannan ta sanya shi a addu'a, ko da zuciyarta ba ta so dole ta yi nesa da shi na ɗan lokaci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.